Amanar so, amanar so, amanar so.
Ba zan gushe ba wajen gaya maka gaskiya. A kullum ina nuna maka kana ƙi, wato a duniya ba ka da wanda ya fi ɗan uwan nan naka. Ba ka da wanda ya fi shi. Kai ba kai ba, ni kaina ba ni da wanda ya fi shi. A gidan nan daga ni sai shi, babu wanda ka sani in ba mu ba.
Ke ba a zamanin nan bace, ba za ki gane me yake tafiya ba. Ni kuma ɗan zamani ne, kuma na san me yake tafiya.
Lokacin da aka ce ba ta gidan nan, kaka ga yadda hankalinsa ya tashi. Yanzu ya fi kowa son ta kasance ta dawo wajenmu.
In jiwa ta Umma, duk gidan nan ko kuma in ce duk duniya babu wanda ya fi ni son Zulaiha ta dawo gidan nan. Wallahi na fi kowa so ta dawo gidan nan. Wallahi na fi kowa so.
To saboda me ka fi son kai kaɗai ka fi son ta dawo?
Saboda ina son ta, kuma ita ma tana so na. Shine dalili.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To wa ya sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Wace irin magana ce wannan? Kai dakata Zaidu, kan in ƙara jin wannan kalma ta fito daga bakinka. Kar in ƙara ji, kaji na gaya maka, ka kiyaye ni ka kuma fita daga ido na rufe, kaji na gaya ma. Ba na so kan in ƙara jin makamanciyar wannan magana daga bakinka. So ba game da Zulaiha kan in ƙara ji.
Umma, kar ki ƙara jin wannan kalma daga bakina?
Haka na ce, haka kuma na faɗa.
Good, shikenan. Abin da nake zargi ya tabbata. Dama ni na daɗe ina wannan tunanin. Tabbas na tabbata yau ba ke kika haife ni ba. Muddin da ke kika haife ni, wannan bambancin da kike nuna yayi yawa, yayi yawa Umma. Wallahi yayi yawa. Haba, haba. Ina so in tambaye ki dan girman Allah, wace ce ta haife ni? Ki sanar da ni wace ce mahaifiyata. Idan kuma tsinto ne kika yi, ki sanar da ni inda kika tsinte ni, Umma.
Kai dakata Zaidu, irin wannan maganganun sun yi ƙarfi da kake gaya min. Wace ce mahaifiyarka? Kake so in gaya maka ko? To ka kwantar da hankalinka.
Babu damuwa, zan fita. Amma ina so ku sa a ranku dukan ku ke da shi. Wallahi in na fita abin da zan je na aikata dukan ku sai kun yi da na sani. Kuma shi ma sai na yi sanadin sa ko ya bar duniya ko kuma wani abu ya faru da shi. Kuma kin san zan iya. Kuma yadda na ce zan yi zan yi, zan tafi za ku gani.
Kaga, dawo zauna, zauna mai da wukar. Yaro man kaza. Wace ce mahaifiyarka kake so ka ji ko?
Eh.
To ka buɗe kunnuwanka, ka karkaɗe kunnenka ka ji abin da zan gaya maka yanzu. Mahaifiyarka dai ko? Kake so ka ji wace ce? Haƙiƙa da kai da Ali duka ‘ya'yana ne. Amma kai ne wanda na haifa. Shi ko Ali ba ni na haife shi ba. Za ka ji ina ce masa baba. Ba ina faɗa ba ne ko don irin karen nan don ɓoye, kawai ina masa haka ne a matsayinsa na mai sunan mahaifina.
Wayyo Allah, kai! Kuci kuci! Kai! Kai! Wayyo Allah na.
Assalamu alaikum. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baiwar Allah. Me ya faru haka? Ke karya cikin gida kina ta faman tsalle kina ihu.
Sakamakon jarrabawa na ne, to shine nake murna.
To amma ai ba haka ya kamata ki nuna godiya ki ga Allah ba. Duk sanda Allah subhanahu wataala ya ba wansa ni'ima, to kamata ya gode masa ta hanyar faɗin alhamdulillah, ko kuma ki sa goshinki a ƙasa ki masa sujada don nuna godiya gare shi. Kin ga hakan ma zai sake baki dama ki sake miƙa wasu buƙatun naki, sai ki ga Allah ya biya, tunda Allah subhanahu wataala ya ce wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid.
Babu komai, insha Allah zan kiyaye. Na gode.
To ba laifi.
To amma kai waye ka shigo gidanmu?
Ni yayanki ne.
Yayana kuma? Ya aka yi ban san ka ba?
To, lokaci zai tabbatar da hakan, zaki gane nan gaba insha Allah. Yanzu dai tsaya. Ina Sadauki?
Baya nan.
Umma ma bata nan? To shikenan. Zan tafi. Idan shi Sadauki ya dawo, ki ce da shi Rabi'u Ali mai katifa ya zo neman sa.
Iko Allah, ashe ma kana kusa.
Kai kuma yaushe ka dawo?
Dawowa ta kenan, ina ajiye jakata na ce bari na zo na ga amini na.
Allah sarki.
Na yi mamakin ganin ka haka, domin ban ga alamar walwala a fuskarka ba.
To ba haka ba ne ba. Hasali ma dai ina sa ran ganin ka ne zai rage min raɗaɗin da yake cikin zuciyata.
Raɗaɗin da ke cikin zuciyarka kuma? To wannan wani irin abu ne haka?
Yau aka ɗaura auren Atika.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi haka ta faru?
Na gaya maka tuntuni mutanen nan ba za su yi min adalci ba. Ka san idan ba a san ka, ko ruwa ka faɗa sai a ce ka tada ƙura. Wannan ƙiyayya ce suke nuna min ƙarara. Saboda talauci babu abin da baya sa. Kaga kuwa tunda ba mu da shi babu irin wulaƙancin da ba za mu gani ba.
Kai, amma dai ban ji daɗin wannan lamarin ba. Wai me yasa wasu iyayen suke yin haka ne? Duk irin soyayya da ke tsakaninku da Atika? Kai haƙuri abokina. Allah zai musanya maka da mafi alkhairi.
Kai ma kenan da baka taɓa yin soyayya ba, har ka gane hakan.
Haka ne. Yanzu dai bari na barka ka shiga cikin gida. Da daddare na dawo zan zo na gaida Umma. Saboda na shiga bata nan sai wata baƙuwa. Yawwa. Wai Sadauki, wace baƙo ka bari a cikin gida ita kaɗai? Ba kowa.
Ba fa baƙuwa ba ce. Safiya ce, ko baka gane ta ba ne?
Safiya kuma? To ya kai ban gane ta ba?
Ta yaya za a yi ka gane ta? Yarinyar da ka barta tana ƙarama. Domin kai ma bayan ka yi tafiya ta dawo gida daga wajen kakarmu. Kaga kuwa dole ne ba za ka gane ta ba.
Allah sarki, girman ɗan mutum ba wahala. Shikenan, ka shiga kawai sai daren. In na dawo insha Allah zan zo mu gaisa.
Assalamu alaikum. Safiya. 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 Safiya.
Yaya.
Bacci kike ne?
Sannu da zuwa yaya.
Yawwa, ina Umma take?
Ta je barkan ƴar gidan Hajiya Wali Suwaiba. Ta haihu.
To ko zaki je da Allah ki kira min ita.
To, amma yaya lafiyanka kuwa?
Lafiya ne. Ki je ki kira min ita, za mu yi magana da ita.
Wani daga cikin abokanka ya zo.
Eh, Rabi ne yanzu yana fita muka yi kacibis da shi a waje.
Amma yaya, don Allah wani wanda ya zo, waye shi daga cikin abokanka?
Ikon Allah. Shi da tambaya, ke da tambaya. Wannan wani irin abu ne haka? Kin ga, ki je ki kira min ita, in kin dawo kuma menene gaji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baka tafi ba kenan.
To ban tafin ba kenan. Na dan tsaya ina wani abu nan.
Na ga yayan ma ya dawo. Yana gida.
Haka ne. Amma dai ba zan koma ba yanzu saboda zan dawo da daddare insha Allah. Kin yanzu ina zaki je?
Zan je in kira Umma ne.
To ko raka ki?
A'a, ka bari. In ka dawo da daddare ka zo ka. Ka ga yaya yana cikin wani irin yanayi ko?
Gaskiya ne. To shikenan. Ba damuwa. Am Safiya.
Ya aka yi ka san sunana?
Ha. Ta ya ba zan san sunanki ba? Kina ƙanwata. Wani saƙo da nake so zan tambaye ki akai.
Wace irin tambaya? Ka bari sai an jima.
Shikenan. Sai kin dawo. Safiya. Ki yi haƙuri, ban san na kira sunanki ba.
Kirana kake ne?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sadauki, kai! A'a, ina haka? Kai Sadauki, lafiya kuwa na ganka ka zo ka zauna ka yi zugum a nan gurin?
Ba komai, Umma.
Haba Sadauki, ai ni dama na san za a yi haka. Ni na san sai an yi haka. Ta ya za a yi a ce ka shirya ka tafi ɗaurin auren yarinyar da kake so bayan an riga an ba da ita a gurin wani? Ai dole ne ranka ya ɓaci. Tunda dai ka san zuwanka gurin nan ba zai sa a fasa ɗaurin auren nan ba. Kaga ko ai ɓacin rai kai ka saiwa kanka ko?
Umma, ni fa ba wajen ɗaurin auren nan naje ba.
Sai ka rungumi ƙaddara, ka yanke wa kanka wani tunanin da zai iya cutar da kai ko? Kaga ya isa. Manta da su kawai, dan ni yanzu ma zancen da nake maka da wani albishir ɗin na zo maka mai daɗi kuma.
Albishir kuma?
Ba dai ƙaryar kuɗi ake ba? To mu ma in Allah ya yarda Allah zai ba mu wata damar da tafi wadda suke hange. Saboda mu ma kwanan nan za a sa mu a layi a riƙa lissafi da mu, in mun wuce a nuna mu. Ai yanzun nan da na je gidan barka nake jin labari ashe yaron nan Jabiru ɗan wan babanku ya dawo daga ƙasar waje. To shine muna fitowa daga gidan barka ban yi ƙasa a gwiwa ba. Kawai muka tafi in gaya maka aka je aka yi mishi sannu da zuwa. To babban abin albishir ɗin shine ashe tun tafiyar shi ƙasar waje, tun kafin ma ya tafi, dama mahaifin ya riga ya ce yarinyar nan Safiya zai aura. Ba dan komai ba dan a ƙara raya zumunci.
Wace Safiyar kuma?
Yo wace Safiya kake da ita banda ƴar uwarka? Safiya ta nan gidan mana. Wai Safiya, ina Safiya ne ni?
Ai ita na tura ta kirawo ki.
A'a yo, ni bata same ni a gidan barka ba. Ai ni daga gidan barka can nayi wurin sanda zuwa. Shine kuma daga zuwa na kaga na samu wannan albishir din mai kyau wanda mu ma nan gaba kaɗan Allah zai samu a cikin inuwa.
Ni fa Umma, gaskiya ba na farin ciki da wannan albishirin naki. Hasali ma ƙara dugun zuma mun zuciya yi akan abin da yake damuna a yanzu. Domin in dai saboda arzikinsu ne ake so a haɗa aurensa da Safiya, gaskiya ni ba na na'am da wannan al'amari. Umma, kada fa ki manta lokacin da babanmu fa ya kwanta rashin lafiya, mutanen nan ba babu wanda ya kula shi, hatta kuɗin da za a kai shi asibiti ko a nema masa magani ba babu wanda ya kula ya bayar. Sai bayan ya mutu kuma aka zo ana wani dafe-dafen shinkafa na kinibibi saboda kada a ce ɗan uwansu ya mutu ba su kula da 'yan zaman makoki ba. Sai yanzu kuma da suke da buƙata a wajenmu sannan za su zo suna wannan magana. Ni gaskiya ba na na'am da wannan al'amarin.
Kaga kar ka damu. Duk na san abin da kake rayawa a zuciyarka. Kana tunanin lokacin da mahaifinka yake raye ba su yi mishi komai ba ko? To ai yanzu gashi sanadiyar yar uwarka mu ma Allah ya kawo za mu ɗanɗani roman arzikin, to kuma ba shi kenan ba. A'a.
Umma, wai dan Allah Safiya me ta rasa ne da kike neman lalle lalle sai kin yi auren jari da ita?
Sadauki kenan. Wannan fa abin da ya riga ya faru ne a baya kuma ya wuce. Saboda haka mu magana yanzu muke yi ba fa da ba. To kaga kuma wannan abin da ya yi fa yana fa so ya gyara kuskuren da ya yi ne a baya. Shi ne kawai ba fa wani abu ba. To ka gani don haka sai nake gani sauƙi ne ya zo mana daga Allah. Yarinyar nan idan muka aurar da ita gidan arziki mu ma fa sauƙi ne ya zo mana.
Kuma shi wanda kike magana akan nasa ba a san irin munanan halayen da ya dawo da su ba garin da ya je karatu.
Kaga dakata Sadauki, naga kana nema ka furta mummunan kalma akan wannan al'amari. A'a, yar uwarka ce fa. Kai kanka ba za ka taɓa so a ce wani mummunan al'amari ya samu a kanta ba. Me yasa kake irin haka ne? Saboda kawai kai ka samu matsala a naka neman auren shine yasa kake nema ka yi wa ƴar uwarka baki? To wallahi ka in sake ji ka furta wata magana akan wannan al'amarin. Na gaya maka. Na san magana kenan. Wa alaikum salam, ya albarka ga ta nan ta dawo.
Umma, ina kika shiga ne naji ina ta fulayin neman ki?
In banda abinki ai ba a gidan barkan nake ba, wucewa ne na tafi gidan wan babanku.
To, Umma kin san me ya faru?
A'a.
Bari ki gani.
To, ina jira. Ka zo in gani menene. Kaga ka cire wannan magana a ranka Sadauki. Wannan abu ya riga ya wuce an gama shi, ni dama na san shi ne a zuciyarka har yanzu.
Na ci jarraba ta 100 bisa
Ye? Alhamdulillah ya albarka. To kin ga wannan shine burinmu na farko kuma ya cika. Kin ga ke ma kanki yanzu ba wanda zai miki zarra akan turanci.
Umma, kamar yaya?
Me kike tunani takarda ta yi kyau? Turanci abin su za ki riƙa yi yan nan tashi mu je an karanta miki na biyu. Wallahi Sadauki ka kiyayi kanka. Na rantse da Allah bakin ciki ba shi da daɗi. Na gaya maka. Yau mu ma layi za.
Ka fi sarki a gurina. Ka fi duk wani mai mulki da muƙami a duniyata.
Ke ce ta farko, ke ce ta ƙarshe a cikin zuciyata.
Kar ka manta da ni.
Ina masoya, ga dama gare ku, katafaren kamfanin shirya fina-finan na ARA Movies na gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, wato series film Ina Son Matata. Wannan shine sunan shirin.
Me yasa kike bani haƙuri?
Kalmar haƙuri tana tattare da abubuwa ne da yawa. Ni dai na ce ka yi haƙuri.
Yana tsananin son matarsa, sanda ya sanya wa zuciyarsa ankon ƙauna da ta zabarin zuciyoyin masoyan guda biyu tsakaninsa da matarsa. Ita kuwa matar ta yi tarabta cafki tare da garkame zuciyarsa a cikin kurkukun soyayyarta. Ina Son Matata.
Matuƙar zan ci gaba da samun irin wannan soyayya, to ko mutuwa ce ta zo, za ta dakata ta saurari uzurina. Na gode Allah na, da ya bani angona.
Ina Son Matata.
Menene tunƙahon kowace mace a duniyar nan?
Miji na gari.
Na samu.
Yana ina?
Gashi nan yana kallo na.
Sun yi wa juna alkawari ba za su taɓa rabuwa da juna ba, sai dai kawai mai rabawa ta raba tsakaninsu. Shin yaya rayuwar ɗayansu za ta kasance bayan babu ɗayan?
Babu abin da so ya sani sai kamshi. Buƙata ta in ji matata a kusa da ni.
Amma abin da tashin hankali. Kullum kalmar kenan. Ina son matata.
Ku ziyarci tashar Ali Daji Hausa TV, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an ɗora shirin Ina Son Matata.